Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake cikin ikon sani da kaddarawarsa da kuma amincewarsa ya ainihin ara mana rayuwa zuwa wannan lokaci mai albarka, ya kuma ba mu dama na fara tattaruwa a ainihin wannan masallaci jami'i, masallacin Ɗan Fodiyo, a cikin wannan nahiya tamu, wannan gari na Kaduna, kuma wannan anguwa ta Sanusi, a wannan rana ta Juma'a. Yau muna 11 ga ainihin watan Muharram na wannan shekara da muke 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 2020 kuma da shida Alaramma. Mun haɗu wannan wuri domin tsayar da sallah ta Juma'a, addu'a ta musamman ga ainihin marigayenmu, musamman jagora na wannan masallaci na farko, marigayi Sheikh Muhammadu Rabi Aliyu Daura, wanda su ne waɗanda suka raya wannan bagire. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ji malam ya gafarta masa, da waɗanda suka taimaka mishi wajen karantarwa da ilmantarwa, irin su Malam Muhammad Sani, a Malam Muhammad Yakubu Maiti, sannan shi ma Malam Muhammad Sani Ratibi. Su suka tsare wurin, Alaramma, tun a baya, to kuma yanzu suna ƙarƙashin ƙasa. Muna addu'a Allah ya ji kansu ya gafarta musu, da sauran 'yan uwa gaba ɗaya wanda ba za mu yi ambato su gaba ɗaya ba. Haka ɓangaren kwamiti su ma, tsofaffi waɗanda suka ƙarar da rayuwarsu a wannan mambari ganin cewa masallacin nan ya kai inda ya kai, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Masu tafiyarwa kuma yanzu su ma muna musu addu'a Allah ya taimake su, Allah ya ba su yin ikon aikata abin da ya kamata kafin rayuwarsu ta ƙare. Kwana-kwanan nan ina ji kamar rana ita yau ko kuma gobe sati ɗaya, mai wannan anguwa, dattijo sarkin anguwan Sanusi, Allah ya karɓi ransa shi ma. Muna addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kwana-kwanan nan za ka ga ya shigo ya zauna mun yi sallah da shi, yanzu kuma an kwanta dama. Haka kake gani ana ta yi, Alaramma. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta ma marigayenmu gaba ɗaya. Kuma idan lokacinmu ya yi, Allah ya sa mu shiga ƙasa muna da cikakken imani. Alaramma, kai ma muna maka addu'a Allah ya ƙarfafe ka, ya tabbatar da kai akan wannan aiki da kake yi tun kana yaro. Gashi ya girma ya kama, ba a gaji ba kuma ba a fasa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aljanna ce makoma da mu gaba ɗaya. To, tambihi a taƙaice kafin imam ya zo mu saurari khutuba. A shi musulunci dama kalmomi guda biyu ne: if'al lan taf'al, yi karka yi. Shine addinin, Alaramma, gaba ɗaya bai fita daga wannan kalmomin guda biyu ba: yi, bari. Shine musulunci. Inda aka ce ka yi, ka yi abin da za ka iya yi gwargwadon hali. Inda aka ce ka bari, ka yi ƙoƙari ka bari gaba ɗaya. Rayuwar musulmai na da bambanci da wanda ba mu ba. Mu muna da ainihin takalifi, shine umarni da hani. Wanda ba musulmi yake yi ba, shi abin da ransa yake so shi zai yi. To mutun da akwai bari, akwai buƙatar mu san a ina muke, akwai buƙatar mu yadda da cewa akwai dokoki a kanmu, akwai abin da ya kamata in yi, akwai abin da ya kamata in bashi, akwai wurin da ya kamata a same ni, Akwai wurin da bai dace in zo wurin ba. Shi yasa rayuwar musulmi tana ɗauke da ainihin abubuwa da yawa. To daga cikin umarni da hani, alaramma, in lokaci ya ba mu za mu ɗan yi tsokaci farko akan tauhidi, bayan sa la'alla mu ɗan taɓa wasu haƙoƙi waɗanda suke kan mu domin mu yi taka tsantsan. Shi Allah daga farko yana son a san shi kafin komai. Ya faɗa a hadisul qudusi ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni, farko ku sanni gabanin ku je inda za ku bauta mu. Shine malaman mu iyaye suke cewa ka fara zuwa gidan ka ƙwanƙwasa ƙofar malam kafin ka je masallaci, bi ma'ana ka koyi ilimin zuwa masallaci kafin ka je. Kenan akwai buƙatar ka san Allah wanda za ka bauta mishi kafin ka yi mi, kafin ka bauta mishi. Allah na alaramma wanda ba mu ba ma ya yarda da shi a wani wurin. Allah ya ce wa idza sa'altahum man khalaqa samawati wal ard.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in sa'altahum, ko da za ka zo ka tambaye su, ana magana da wanda ma ba musulmai ba, da za ka zo ka tambaye su man khalaqa samawati wal ard, wa ya halicci sammai guda bakwai da muke da su, wa ya halicci kasai guda bakwai da muke da su? Allah ya ce arna ake magana akan su da bakin su, la yaquluna lillah, za su ce Allah ne ya wannan aiki, Allah ne. Kowa ya yadda baya da hannu, ba da kuma shawaran shi aka yi ba, ba da kuma yadda shi aka yi ba, ya kuma yadda bai sai yadda aka yi aka yi ba, ya ga kawai an yi halittar ne. Duk duniya kowa ya yadda da wannan. Kenan ka ɗaukake Allah, ka girmama Allah. Wanda ya yi wannan aiki shine ya fi cancanta a bauta mishi. Wanda bai yi irin wannan aikin ba, to me yayi da za ka bar wancan ka riƙe shi? Sai dai Allah ya ce mafi yawan su ba sa mi ba sani ba, ba su da imani na yaƙini, suna ganin kamar akwai wani abin da ya fi Allah. Allah ka gafarta mana.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
To idan ba su yadda ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka tambaye su, qul limanil ardu wa man fiha, wani ne yake da kasan gaba ɗaya da kuma abin da yake cikin kasan? Mu kenan duk muna cikin ƙasar, ko ba haka ba? To waye ne duka waɗannan ƙasar da abin da yake cikinta? Allah yana tambaya na waye ne wannan?
سيقولون لله.
Ubangiji ya ce kafiri ko ya kai kafiri duk inda yake, ko fir'auna ne, da bakinsa ya san kayan ba nashi ba ne ba, na Allah ne. La yaquluna lillah, yaquluna lillah, za su ce dukkan na Allah ne, sun yadda. To kenan sai ya ce
قل أفلا تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za ku yi tuntuntuni ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba za ku natsu ba ku yi tintintini ku gane wanda ya mallaki sammai da ƙasai da sauransu ya shi ne ya fi cancanta a bauta mishi. Ubangiji ya ce ya kamata ku zama masu hankali. Allah ka gafarta mana. Allah ramma sai Allah ya ƙara buga mana wani misali mai wanda yake da sauƙin ganewa. Allah subhanahu wa ta'ala yana yin wani aiki kullum ne da dare, kullum su suke jujjuyawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce da zai riƙe abun ya mai da shi hannunsa, akwai wanda zai iya juya akasin abin da Allah yake yi? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ay qul lahum qul ara'aytum ay ukhbiruni in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan Ila yawmil in ja'ala Allahu alaykum an-nahara Sarmadan ila yawmil qiyamah.
سرمدا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana tambaya. Allah ya ce ku bani labari. Ku in tambaya ne Allah madaukakin sarki yake mana. Allah ya ce ku bani labari, in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. Allah ya ce inda zai sanya yini sutur ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama, yini ne sutur, rana ta zo sama ta tsaya alaramma, ba gaba ba baya, ba kudu ba arewa, ba gabar ba yamma, ta tsaya cak. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ukhbiruni, ku bani labari, man ilahun ghairullahi ya'tikum Bilailin taskununa fihi.
bilailin.
Wane ne kuke da shi wanda ba Allah ba, wanda ya isa ya zo muku da ainihin menene dare wanda zai zo ya lulluɓe har ku iya komawa gidajenku, ku shiga ku kwanta, ku ɗan samu hutu daga ayyukan na rana da kuka yi?
أفلا
Sai Allah ya ce afala tubsiruna, shin ba kwa ganin irin wannan misali da Ubangiji madaukakin sarki yake buga muku? Allah ya gafarta mana.
نعم.
Sam'an wa da'ata. Sai mu koma gefe.
تفضل. مؤذن ثم وزن موزن.
Eh, ka san wannan shine ya riƙa hannuna, babban malami na ke.